Sumayya, kin yi da ɗakin ki tsatsan tsaf da zai aka ki ringa tsaftace ɗaki kina sharar nan akan kai in mijinki ya zo sani da zuwa ki kawo masa ruwa kin ga ne ki tsatsan abin da yake kin ji ko?
Amma wannan wahalar ya ce ke. Yanzu zan wahala wannan abinci kike ci? Ba mu ce wahalar ya ce ma ko yaron gida a da tsari ya ci wannan abincin. Don wahala kina zaune ga ɗaki biyu. Duk ba ne ga kuma zafi. Mutum ba zai hau rabin awa ba nan sai ya ji da gumi. Kamar ɗakin gasa burodi ko da ita ga shi yaron ma ko kirki ba shi da bai taɓa zuwa ya bani ko titin kwabo ba. Ko da yake ba mai ne kuma ya ji da ne zai zo ko da yake ke ma ne suna ma miki da ni. Kuma sa nan namu kenan na wayewar kai yanzu wayewar kai kenan ga inda za ki huta mu huta kina zaune a ɗan ƙaramin kabari ki tafi in ya so ya zo ya tayar da kangon ɗakin sa. Ana da shi idan sun gama idda a ɗaura muku aure da Abdulkadir. Domin ki ga gidan da ya gyara domin ki da kuma kayan da ya siyo ya ajiye domin ki. Idan kika ga wannan shirin ba za ki ƙara sha'awar wani gida ba kamar wannan kurkukun da kike a zaune a ciki. Ɗaki kamar na tattabaru. Dama haba dama na san nan ɗakin tattabaru ne aka gyara aka saka ki a ciki.
Haba iya, ta aure ƙaddara ne ta Ubangiji kuma Allah idan Allah ya yi to dole ne a yi shi kuma jin daɗi na Allah ne. Duk wani mai jin daɗi Allah ba don ina son sa ba shi ba. Haka kuma mara jin daɗi Allah ba don ina ƙin sa ba shi rashin jin daɗi ba. Baiwa ce daga Allah kawai kuma an ce mara shi yau shi ne mai samun gobe. Kuma tun da kika ga na aure shi to shi ya fi dacewa da ni. Kuma zaɓin Allah shi ne ya fi ba zaɓin mutum ba.
Ba shi ne ya dace da ke ba, Abdulkadir shi ya dace da ke. Kuma sai za ki gaya min Allah tun ba a haifi ubanki ba na san Allah. Mara komai.
Amma ni dai iya ba inda zan je, inda na shigo gidan nan sai dai gata za a fitar da ita. Na haka zama ɗaya a gidan nan ba inda zan je. Ni wata bugun mutane ba su sa na bar gidan nan.
Ta banzan yarinya mara jin shawara sai ki zauna in ruwan damuna ma ya zo ya faɗo miki na ga ta jin ƙin jin shawara.
Kuma dai a haka za ka ƙare Allah ya raka taki gona.
Na taɓa ganin naci kamar na wannan yayi sai ka ce maye. Mayin ma irin sarkin mayin nan wanda aka ce ba sa gashi. Kai, ni ban taɓa ganin mutum da naci kamar wannan yaron ba.
Na taɓa aiki ko irin wannan yaro da taurin kai, to da sake an ba mai kaza kai. To in yana cin ƙasa ke yi ciki. Ya daina da shi. Ya daina da shi.
To haka za a yi, haka za a yi buguta, haka za a yi, hakan shi ne za a yi. To ai shi ke nan. To, ai haka za a yi doka. Haka za a yi.
To, haka kuma ka haka. Wanda kana sa yaro.
Lafiya ake kira ne?
Hajiya san da ba.
Yau wata ne.
San da ba.
Yau.
Ina wuni.
Wannan tafiya ce ta wani abin ne.
Ina wuni.
Lafiya na gaji.
Lafiya. Na gaji.
Na gaji.
Lafiya. Sai in koma. Eh, kai ka koma. Wato Hajiya, da Allah abin da ya sa nace magana ce tana da ɗan nauyi. Wannan kaset yarinyar ce ta aiko da shi. Sumayya.
Kuma abubuwan da nake a ciki duk ya shafi maganganun da kuka yi ne akan maganar auren su da shi da ita da wannan yaron Muhammad. Hajiya, kada ka baya zuciya haƙuri.
In shi kenan tun da ita ya kace ya ka shiga tsakanin mu da kai, ai shi kenan.
Ba Hajiya, a za a yi haka? Ko kika haife ni fa, a ce kuma dan na haifi ya kuma ta zo shiga tsakanin mu da ke. Ni na wannan ne saboda gudun kan rai ya ɓaci. Shi babba dai har abada abin da aka san shi da shi gyara ba ɓatawa ba. Kuma ni abin da nake ƙoƙarin a yi shi ne a gyaran nan ta yadda za a magance duk kurakuran.
Ko ni a zurta wallahi. Billahi allazi ma azurta. Ya ce da haka shi ne daga Abuja. Irin mutum shi ne mai waɗanda ya yanka masu kai gwamnati talaka suna na abin. Bari ba komai a fara muka na da za mu sake wani juna.
To ni yanzu yaya zan yi? Gashi yanzu an karɓe mini mota da kuɗi na ₦500,000. Ga Aminu ya mutu, ni kuma an yanke min hannu. Gashi ban auri Sumayya ba. A'a, kai abin fa ya yi mini yawa, shege da hauka. Da tun da farko da Sumayya ta ce ba ta so na, na haƙura, da ban ji kaina a wannan mummunan matsayi ba. Har ma na saurari shawarwarin wasu mutane waɗanda suka yi mini ingiza mai kan turuwa, har na sa aka yi wa Muhammad duka. Sai yanzu na gane shawarwarin da Rabi yake bani masu kyau ne, amma lokacin da idona ya rufe ban gane ba. Dama Hausawa sun ce alhaki kukuyo ne, mai shi yake bi. Abin da muka yi wa Muhammad ne Allah ya saka masa, domin ita ma kakar yarinyar ta haukace.
Ina gaya miki maganar tafiya. Wato bana gaskiya kujera ta wahala. Doktor ma muka samu nan in daga irin kuɗin da aka yi ƙari. Mu da muka so mu samu kamar guda shida ma, kuma dai daga huɗu ba a samu ƙari ba.
To ai dama nan an ce kujerun ba yawa.
Ba wai haka ne. Kuma da sai an gwada ma wai an wani interview an mutum bai ci ba ba zai tafi ba.
To shi kenan.
A mutan Allah ya kira mu in Allah ya yarda. Tun daga shi mun samu.
Allah ya yarda. Hello? Hajiya, ina yini? Ina gajiya? Muna nan. To, Hajiya.
Hello? Ina ni Hajiya? Ina gajiya? Ya gida? Eh, dama yanzu ma muke magana ma insha Allah. Ai komai ya yi daidai. Allah ya kujerun da dai sun yi wa. Shi yasa. To ya za a yi, dole wanda ba su samu ba ai sai dai su yi haƙuri. Ni kaina na iya bakin ƙoƙari na wannan nan ma za ka ki ga yanda aka yi da kaka da kaka aka same su. Eh, hakan za a yi. Insha Allah idan na fita yanzu ma zan je dai mu daɗa daddara magana. In kuma Allah ya sa an daɗa samu a wani wajen ne, to shi kenan. Saboda haka ko da ba ta nan garin ba ce, in dai an samu ai ba wani abu nan, sai mutum ya je can ko ta je can su tashi ba. To hakan za insha Allah. Na gode. To sai an jima. A gaida Alhaji. Yawwa. Allah ya sauke. Ke ma ai hajiya ce. Ai ba ni kaɗai ba ne, tunda dai Allah ya nufa za a je ta. Ai kin ga mun zama a ran Allah ya yarda. Kuma maganar biza nan ita ma insha Allah zan je ga shi jami'in kula da al'amuran da sauran abubuwan.
Allah ya yarda.
Ya iri ya iri ya iri ya iri. Kun duba wannan kayan ko? Ya iri ya iri ya iri ya iri ya iri. So so.
Ina zuwa ina.
To.
Ina kuma zan bayar da su.
To shi. Amma su ma suna da kyau. Ko da ki damu da atamfa ba.
Wallahi.
Wannan yaron na ga ƙarfe yawan mutane fitina. Ya iri. Ni ya ni kamata ma in tashi in fita. Kin gani ko? Ya iri. Ko mu ajiye, bari mu ajiye shi. Zauna. A, to ɗauke shi. To ya ga. Kiwa ce da shi, ni ma ɗin kiwa zai dinga yi. Wala, wani tashin ta hanya. Biya mu iya ne. Babu ne. To. To ni na fita.
Menene?
Da so da ƙauna. Mai ya fice da sahibinka. Da so da ƙauna. Muhammad sahibin Sumayya. Da so da ƙauna. Muhammad sahibin Sumayya. Da so da ƙauna. Muhammad sahibin Sumayya. Da so da ƙauna. Soyayya ruwan zuma ce. Da so da ƙauna. Soyayya ai ruwan zuma ce. Da so da ƙauna. Soyayya ai ruwan zuma ce. Da so da ƙauna. Idan ka sha ka ba masoyi. Da so da ƙauna. Idan ka sha ka ba masoyi. Da so da ƙauna.
Idan ka sha ka ba masoyi da so da ƙauna.
Tun zamani mai tsawo ɗan adam yake gabatar da wasannin kwaikwayo a daɓe domin sanar da jama'arsa ko kuma samar da wani dandali na shaƙatawa inda yake amfani da wannan dama domin ilmantar da 'yan uwansa wata manufa ko kuma aƙida ta rayuwa. Lokacin da ilimin kimiyya ya bunƙasa, ya fito da sabuwar hanya ta gabatar da wasan kwaikwayo ta hanyar amfani da hotuna. Nan da nan sai wasan kwaikwayo ya canja salo. Su ma masu shirya wasan suka sake dabarun rubutu da tsare-tsare wajen gabatar da wasanninsu. A yanzu wasan kwaikwayo yana ɗaya daga cikin sana'o'in da suka shahara a duniya, domin kuwa wasan kwaikwayo ta hotuna da sinima ko ta akwatin talabijin har zuwa kasa-kasan bidiyo ba sana'ar da take ɗaukar ma'aikata masu yawa wajen aiwatarwa kamar sa. Bayan haka, hoto harshe ne da duk al'ummar duniya take ji. Hoton sinima ko talabijin har na bidiyo baya neman tafinta domin fahimtarsa. Yanzu 'yan wasan kwaikwayo suna iya gabatar da saƙonsu kai tsaye ga al'ummar da duk suke so ba tare da wata tangarɗa ba ta amfani da kasa-kasan bidiyo. Mu ma a nan gida Najeriya, musamman ƙasar Hausa, ba bar mu a baya ba wajen gabatar da wannan sana'a ta wasan kwaikwayo a cikin kasa-kasan bidiyo kamar sauran takwarorinmu na duniya. Dangane da haka ne ma shugaban kamfanin ɗab'i da wallafe-wallafen littattafan Hausa, Turanci da Larabci, wato Gidan Dabino Publisher da ke Sani Mai Nage a birnin Kano ta Najeriya, Malam Ado Ahmad Gidan Dabino, wanda shine kuma shugaban ƙungiyar nan ta marubuta ta Raina Kama. Gidan Dabino, wanda shine kuma shugaban ƙungiyar nan ta marubuta ta Raina Kama, wadda take da shalkwata a Kano, ya yi hoɓɓasa wajen shirya wannan wasa na Inda So da Ƙauna na ɗaya har zuwa na uku. Bayan kammala wasan ne muka tuntuɓe shi ko menene ya sanya shi mayar da littafinsa na Inda So da Ƙauna cikin wasan kwaikwayo na bidiyo, duk da sanin irin matsalolin da suke tattare da wasan kwaikwayo na bidiyo. Malam Ado Ahmad ya yi bayani kamar haka.
Ya sa ne tunanin yadda wannan littafi na Inda So da Ƙauna zuwa wasan kwaikwayo, ganin yadda ya karɓi jama'a, kuma an zo an fassara shi da Turanci da an yi da Hausa, sannan kuma mutane da dama na sha samun lokaci wuraren cewa ya kamata a mayar da wannan littafi ya zama wasan kwaikwayo. To wani ma da ya aiko ma wani kwamiti daga Kwara State yana buƙatar shi ya ɗau nauyin wannan wasa. So a nan na gaya masa cewa gaskiya wasan zai ci kuɗi da yawa domin wasa ne na zamani. Tun da na rubuta masa kiyasin a lokacin bai sake yin magana ba. So wannan ce ta sa na ce to lallai ya kamata, tun da na ga abin da jama'a suke so, mu ma shi muke so, tun da mu mutane na jama'a. Wannan hakan ya sa sai muka ba da shawara aka mayar da wannan littafi ya zama zuwa wasan kwaikwayo.
Littafin Inda So da Ƙauna, wanda ya fice cikin littattafan soyayya wanda marubutan wannan zamani suke rubutawa, ya yi rawar gani ga masu karatu. Littafin ya shahara domin mutane fiye da 150,000 suka karanta shi, sannan kuma fiye da mutum miliyan 10 ne suka saurare shi yayin da ake karanta a gidajen rediyon Kaduna da Kano da Sokoto da jihar Lagos FM3 da kuma sashen Hausa na Muryar Najeriya da ke Lagos. Malam Abdullahi Zakari, wanda ya samu digirinsa na farko a kan kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero ta Kano, shi ne wanda ya shirya wasan. Waɗanne matsaloli ka fuskanta a yayin da ake gabatar da wannan shiri na Inda So da Ƙauna tun daga farkon har zuwa ƙarshe?
Hakika a yayin wannan shiri na Inda So da Ƙauna mun samu
Matsaloli da dama. Misali ga 'yan wasa, lokacin da muke ta gwaje-gwaje na wannan wasa, za ka samu wani bai saba da irin wannan harkar wasa ba, sai ka sha wuya wajen nuna masa hanyoyi da zai bi ga abin da ake so ya yi. Ya wani zai zo ga shi ka yi masa bayani cikakke, amma zai zo yana cewa ni fa me zan yi a nan gurin? To alal haƙiƙa a wannan wuri sai mutum ya natsu ya dage, idan ba kana da haƙuri ba a lokacin ma za ku ɓata da wannan ɗan wasa da sauransu. To alhamdulillah, mutanen nan ko da yaushe muna tare da su gaba ɗaya. Duk lokacin da aka ce a haɗu, za a haɗu, sannan mu dinga nuna wa kowane abin da zai yi. Idan an zo wannan fita, kai ga abin da za ka yi, ke ga abin da muke so ki yi. Za ka ga a wata fitar ma gwajin kawai sai mun yi gwaji fiye da biyar, saboda lalle lalle muna so abin da muke so kai mana don wannan wasa ya burge jama'a, ba muna so ne a yi Allah wadai da wannan wasa ba.
To mun ɗauki ɗan dogon lokuta muna gwajin wannan wasa domin a samu ya karɓa a wurin mutane. To alhamdulillahi, na tabbata yanzu ba sai na faɗa ba, duk waɗanda suke kallon wannan wasa tun daga na ɗayan shi har kafin zuwa na ukunsa wanda zai fito nan gaba insha Allah, na san za su yaba da abin da muka yi. Kuma babu shakka ba a wannan Inda So da Ƙauna ba, duk shirin da ya fito aka ce mu muka shirya, na tabbata a guje za a nemi wannan shiri. Matsaloli dai a alal hakika ko ina ake yin wannan ba za a rasa su ba. To alhamdulillah, yawancin 'yan wasan mu ƙwararru ne kuma gwanaye ne a wajen wannan harka, illa iyaka kalilan wanda su ne muka sha wahala wajen nuna musu yadda za su yi abubuwa da yawa. To duk da haka ina kira kuma ga duk wanda ya sa kansa a harka irin ta wannan wasan kwaikwayo, lalle fa sai an yi haƙuri, domin idan babu haƙuri babu inda za mu je kuma ba za ka iya komai ba a harka. Haka su 'yan wasa mun riga mun nuna musu idan ka zo wannan waje babu zuciya, babu nuna isa ko kuma kai wani ne. Abinda wanda aka ce zai shine zai koya ma ya ce ka yi ka yi, ba wai ko ya fi ka ba ne ko wani abu, a'a, shi wannan abu shi ne zai shirya kuma ya san abin da ake so a yi. To idan ya ce kai wannan to kai din. Saboda kowanne da ɓangaren sa yawa, kuma idan aka je wani ɓangaren sai ga shi da yana nuna maka a wajen wannan wasa, to idan ka je wani gurin kai kuma za ka koya masa. To alal hakika mun samu matsaloli amma mun shawo kansu ba tare da wani ɓata lokaci.
Malam Aminu Hassan Yakasai, wanda ya sami digirinsa na farko a fannin ilimi da tarihi daga Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, da kuma difloma a fannin aikin jarida a Jami'ar Bayero da ke Kano, shi ne wanda ya ba da umarni a wannan wasa. Saboda irin nasarorin da ya samu da ƙwarewa wajen ba da umarni a wasannin da suka gabata, a wasu wasannin kwaikwayo da suka gabata kafin Inda So da Ƙauna, kamar Gimbiya Fatima da Munkar da kuma Wata Rana. Malam Aminu Hassan, a matsayinka na mai ba da umarni, da dama mutane ba su san menene aikin mai ba da umarni ba.
Yawanci a shirye-shirye na ƙasashen duniya da kuma ƙasashe daban-daban waɗanda suka taso suka samu kansu a cikin irin wannan shiri na wasan kwaikwayo, sukan ga an rubuta darakta wani ko kuma mai ba da umarni wani. To haka ma a shirye-shiryen shirin wasan kwaikwayo muna da mai ba da umarni, wato darakta kenan. Shi aikin darakta shine ya canja abubuwan da aka rubuta aka shirya ya mai da shi cikin hoto. Wato dukkan abin da aka rubuta shi mai shiryawa zai shirya abin da yake so, sannan shi kuma mai ba da umarni wato darakta shi ne zai ƙirƙiro irin hoton da ya kasance zai yi kyau a wannan ɓangare. Aikin mai ba da umarni kenan.
Bayan haka mutane da dama suna zaton akwai wasu wurare da ba za a iya yi ba, kamar faɗawa rijiya da aman jini. Yaya kuka yi wuraren?
Ala kulli halin masu kallo sukan so su ga abu sabo wanda zai burge su, zai ba su sha'awa. To wannan abu ne mai sauƙi ga mu ma'aikata da muka yi wannan aiki, muka ƙirƙiro da ake mutum zai fitar da jini ko kuma wajen faɗawa rijiya haka, ba don kuma saboda siddabar ne na ma'aikata da suka koya ta fanni daban-daban, suka nuna ƙwarewarsu da basirarsu ta yadda abin da aka rubuta wanda ake ganin ba zai taɓa yiwuwa a cikin shiri na wasan kwaikwayo ba, to mu ma'aikata muna ƙoƙari mu fitar da wannan abu ta sigar hoto domin kowa ya ilmantu ya fahimci da abin da ake nema a samu.
Dukkan wani abu da ɗan adam yake gabatarwa za ka tarar yana cike da matsaloli. Ko wasan Inda So da Ƙauna ma ya fuskanci wasu matsaloli? Idan har da akwai, Malam Ado, waɗanne irin matsaloli ka fuskanta a lokacin da ake gabatar da wannan wasa?
A matsaloli ba sa ƙididdiga domin gaskiya na farko dai kafin ma dai a zo da shi fara ɗaukar wannan wasa, sai da muka yi wata 6 muna gwajin wasa. A cikin gwajin wasan nan namu, a da can ba ni ne za na fito Muhammad ba, akwai wanda na sa ya yi Muhammad, wato Muhammad Lawan. Akwai wacce ta fito za ta yi wasan na a matsayin Sumayya. Ana rahaza, ana gwajin wasa, ta zo an yi, za ta iya ƙwarai da gaske. Amma me zai faru? Sai ta daina zuwa. Sai aka tambaye ta me dalili, ta ce wai ita Abin kunya ne ta tsaya ta ce wannan take so a cikin talabijin a ganta duniya ta gani wai matsayin.